Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah yau za mu yi magana ne akan wasu sinadarai, wasu 'ya'ya. Kamar yadda na san da yawan mu waɗanda suke kallon wannan tasha sun san 'ya'yan habbati sauda kuma sun san 'ya'yan hulba. Wanda bai san su ba, a farkon bidiyon nan kan mutum ya buɗe bidiyon zai ga cewa akwai wani hoto da ya fito. To akwai hoton 'ya'yan habbati sauda da 'ya'yan hulba. So wannan bidiyon za mu yi shi ne akan yadda za a sarrafa waɗannan 'ya'yan domin a haɗa man gashi mai kyau, yadda za ki haɗa man gashi mai kyau wanda za ki na shafawa gashin kanki, wanda insha Allah in dai kina shafa to gashin kanki za ki ga yana sheƙi, yana ƙara baƙi, kuma sannan zai zama na kamar yadda dai zaki ba jikinki abinci ki ga jikinki yana kyau, kina kyan jiki, kina ƙiba ba ramewa, to haka zaki ga gashin kanki yana ƙara yawa kuma yana tsayi, yana haske, yana sheƙi, sannan kuma yana ƙara baƙi. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana, idan kina so ki haɗa man gashi mai kyau, so hanya ɗaya zaki amfani da ita. Yanda kuwa zaki shine zaki nemi 'ya'yan habbati sauda. Idan kika nemi 'ya'yan habbati sauda ki ga suna zuwa baƙaƙe, sannan sai ki nemi 'ya'yan hulba. Su ma 'ya'yan hulba zaki gan su kamar 'ya'yan habbati sauda ne, amma su kuma ba baƙaƙe bane ba. So idan kika nemi waɗannan 'ya'yan guda biyu sai ki same su, sai ki idan kika misali za ki ɗebi 'ya'yan habbati saudan kamar cokali 5, sai ki ɗebi 'ya'yan hulbar ma kamar cokali 5. Idan kika ɗebi su kowanne cokali biyar biyar, sai ki samu abu sai ki zuba su. Yanda zaki shine sai ki garin su, ma'ana ko daka su zaki sai sun zama gari, ko zuwa zaki ki kai a niƙa miki su zama gari, ko blending ɗin su zaki ki sa a blender su zama gari. Duk yanda zaki musu dai su zama gari su laushi, waɗannan 'ya'yan haka zaki musu. Idan kika musu su zaki iya tankaɗewa ya zama na ya ƙara yin laushi, kin fidda gari mai kyau. Yanda zaki shine zaki nemi man kwakwa. Man kwakwa da muka sani mai kyau na asali na Hausa shi zaki nema. Idan ba man kwakwa zaki nemi man zaitun. So kin ga akwai alternative biyu, ko ki nemi man kwakwa ko ki nemi man zaitun. So yanda zaki sai ki samu man wannan 'ya'yan naki, sai ki ɗebi kamar cokali ɗaya. Idan kika ɗebi kamar cokali ɗaya ko cokali ɗaya da rabi, sai ki samu kwalba, sai ki zuba wannan garin 'ya'yan da kika niƙa suka zama gari, cokali ɗaya ko cokali ɗaya da rabi, sai ki zuba su a wannan kwalbar. Idan kika zuba su a wannan kwalbar, sai ki kawo man kwakwan ki, sai ki zuba a wannan kwalbar kan wannan 'ya'yan. Ana so man kwakwan ya zama na kin ɗan zuba shi da yawa, sai kuma ki zuba shi wannan garin kaɗan. Idan kika zuba sai ki rufe shi. Idan kika rufe shi sai ki samu guri wanda misali bai da sanyi kuma bai da zafi, kamar misali ɗakin ki, sai ki samu sai ki nemi guri ki ajiye wannan sinadarin. In kika ajiye kullum sai kina ɗaukowa kina jijjiga shi. In kika jijjiga shi sai ki mayar ki ajiye kullum tsawon kwana 7. Idan yayi kwana 7 ɗin nan, kullum kina ɗauko wannan sinadarin, ba buɗe shi zaki ba, ki jijjiga shi ya zama na wannan garin ya yo sama cikin man, sannan sai ki mai da shi ki ajiye kullum kullum kwana 7. Idan yayi kwana 7 nan sai ki fito da shi. So yanda zaki idan kika fito da shi, kina da zaɓi biyu: in ma dai ki tace shi ya zama da kin fidda wannan tuttukar ta garin, kin bar man da daban, man zaki na ɗauka kina shafawa, in ma kuma da garin a ciki. Idan kika bari wannan garin ya kwanta ƙasa, sai kina ɗan ɗaukan man ki zuba a hannunki, sai kina shafawa gashin kanki. Insha Allah in dai kina haka to shikenan za ki ga gashin kanki ya daina lalacewa, ya daina kakkaryewa, musamman yanzu da muke a ƙoƙarin mu hari lokacin sanyi, wanda lokaci ne wanda zai zama yana da gashi yana yawan yin matsaloli sosai. To insha Allah in dai kika juri kina yin amfani da wannan sinadarin, za ki ga kina samun sauƙi a matsalolin gashi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.